Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe wato 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kuma kare mu da dukkanin fitina. Amin summa amin. Tambayoyi sun ƙara tattaruwa, fa'ida ta ƙara samuwa da yardar Allah. Duk mai fama da waɗannan matsaloli sai ya kasa kunnensa, ya ji abin da za mu faɗa, shi ma mafi sauƙin sauƙaƙawa, ya je ya nema da kanshi ya haɗa, ya ci gaba da amfani da shi. Na farko, mai fama da ƙazuwa. Ƙazuwa, mu da muka yi almajiranci mu muka san mu ne a shahadu akan ƙazuwa, mun san me ake nufi da ƙazuwa. Abokanan karatu na yanzu sun san abin da nake magana kuma za su tuna abin da nake faɗa. Mu muka san me ƙazuwa. Ƙuraje ne suke fitowa wani lokaci a tsakakkanin yatsa su faffashe, su fito a gwiwa, su fito a gwiwa hannu, su fito a gwiwa ƙafa, su fito a ɗuwawu. Ga yaro yana ƙwaƙwandarewa yana tafiya. Ƙazuwa ke. Duk mutumin da yake fama da ƙazuwa ko yaro yana fama da ƙazuwa, kun ga ɗaya. Duk mutumin da yake fama da ƙuraje irin na damunan nan wanda suke faffashewa, a ga duk sun fito ma yaro a jiki suna faffashewa ko a kai ko a fuska, ce mun biyu. Duk mutumin da yake fama da maƙero, maƙero shi ma yana fitowa a ka, yana fitowa a fuska, yana nan za ku ga yana faɗi, maƙero. Duk mutumin da yake fama da maƙero, ku ce mun biyu. Uku, duk matar da take fama da ƙurajen fuska masu zafi, wato masu faffashewa, ɓula-ɓula, a ga fuska nan ta turo nan ta turo, ya yi tsiri, wani ya yi ruwa wani ba zai ruwa ba. Duk matar da take fama da waɗannan ƙurajen fuska, to ga mahaɗi. Wannan abun da zan faɗa, duk masu fama da wannan matsalar za su yi amfani da shi su riƙa shafawa. In Allah ya yarda a cikin sati 2 ko 3, kwana 14 ko kwana 26, in Allah ya yarda za a nemi wannan ƙurajen a rasa. Duk mai fama da wannan lalura daga ƙazuwa, maƙero, ƙurajen fuska, ƙurajen damina, duk waɗannan abubuwa ƙuraje na jiki, kai ko da ƙuraje ne suke feso maka ko suke feso miki a jiki in kika yi wanka, ƙanana ƙanana masu ƙaiƙayin nan, ko ƙurajen aski, mutum ya yi aski ƙuraje. Wannan abun da zan faɗa shine abin da ya kamata ku nema ku yi amfani da shi. Na farko, za a samu man zaitun, za a samu garin tafarnuwa, man zaitun, garin tafarnuwa, sai a samu garin saiwar zogale, garin saiwar zogale. Waɗannan abubuwa guda uku su za a haɗa: man zaitun, garin tafarnuwa, garin saiwar zogale. Ya za a haɗa? Da farko ya danganta ga yanayin yawan da za ka haɗa da kuma amfanin da za ka yi da shi. Sai dai ba a so ka haɗa shi da yawa ta yadda in ya daɗe misali zai ɗan yi funfuna ko ya wani abu. Ya danganta ga tafarnuwar bushewarta, ya danganta ga saiwar zogalen bushewarsu. Idan garin tafarnuwan ya bushe, ba a jiƙe yake ba, ba danshi ba lema, za ka iya haɗa ko da na wata ɗaya ne. Idan garin saiwar zogalen ba damshi ba abin ga a jikin shi, za ka iya haɗa ko na wata nawa ne. To inda ake samun matsala shine damshi ko lema ko garin tafarnuwa ko garin Saiwar zogale. Amma bari in haɗa muku wanda zai kama sati 2 ana shafawa. Za a samu man zaitun. Man zaitun akwai ƙaramar kwalbarsa tana nan 700. To za a iya samun rabin wannan kwalbar. Zai kama, zai kai wajen cokali 5 babba. Kuma ya danganta ga ƙazuwar, ya danganta ga ƙurajen. Ina fatan wato wannan man za a haɗa shi ne dai a riƙa shafawa kawai in short. Saboda kowanne da yanayin shi, wani ƙurajen fuska ne, wani maƙero ne kawai shafawa za a yi, wani ƙazuwa ne duk jikin. To a haɗa shi dai da dama kawai a riƙa amfani da shi. Ina ga shi ne kawai zai fi sauƙi. A haɗa shi da dama. Amma quantity shine bayani. Quantity. Idan ka ɗauki man zaitun, wato wannan kwalbar ta 1200, 'yar doguwan nan, to za ka sa garin sauyar zogale, za ka sa cokali 4 babba. Za ka sa tafarnuwa cokali 1 babba. Sai ka gauraya sai ka riƙa amfani da shi. Idan ƙaramar ce 'yar roban nan ta 700, za ka sa garin soyawar zogale cokali 2 babba. Za ka sa garin tafarnuwa rabin cokali babba. Ina fatan an fahimta. Wannan ita ce wannan kwalbar da nake magana, ana sai da ita 1200 ko da 100 na man zaitun. To idan man zaitun cikin wannan ne, to za a sa garin me yake, sayar zogale cokali 4. Za a sa garin tafarnuwa cokali 1 babba. Sai a haɗa sai a girgiza. Sai a riƙa dangwala ana shafawa. In maƙero ne an kankare a shafa. Idan ƙazuwa ne in an wanke a shafa. In ƙurajen fuska ne ko ƙurajen aski duk sai a riƙa shafawa. Cokali 4, cokali 4, cokali 1. Wannan ita ce kwalban man zaitun ce wannan. Aha, sai wannan ita ce ƙaramar da nake magana. Shi ma wannan ƙarama ce ta man zaitun. To idan wannan ce cokali 2, cokali 2 na garin saiwar zogale, rabin cokali na garin tafarnuwa. Shi ma sai a haɗa a girgiza kamar da kuka ga na haɗa gashi na girgiza. To sai a riƙa dangwala ana shafawa. In Allah ya yarda, ƙazuwa, maƙero, ƙurajen damuna, ƙurajen waye, a haɗa wannan a riƙa shafawa, za a yi mana addu'a cikin yardar Allah. Muna fatan za a gwada, idan kuma an gwada an ga yayi a sanar da al'umma Annabi duk inda suke su ma su gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.